I'm funny enough, we gave them lot of land. So when we because other places they give them cash.
Sorry.
We are there for
Alhamdulillah, alhamdulillah. A wannan hoton za ku ga El Rufai, za ku ga SDP candidate, ɗan takarar SDP, you understand, kuma za ku ga Al-Mustapha. To, da kuma mutanen Atiku duk sun zo a wannan taron da aka yi, sun kai ziyara wa ɗan takarar SDP, you understand, saboda za su yi wannan is a strategy meeting. Wasu dabaru ne na meeting da suke so su yi amfani da shi yadda za su fuskanci Bola Ahmed Tinubu 2027 election. So da mutanen Atiku da El Rufai da kuma mutanen wannan mutanen El Rufai da kuma mutanen Al-Mustapha da kuma SDP suna so su haɗa ƙarfi da ƙarfe. So suna nan dai, suna nan suna meeting, suna shawarwari wa juna yadda za su fuskanci Bola Ahmed Tinubu. So tafiyan dai shine Atiku yana nan a PDP, amma idan irin su Damagun da kuma Wike wanda suka manipulating ɗin PDP, idan ya ga cewa tafiyan ba zai yi kyau a PDP ba, to za su dawo SDP. Dama SDP jam'iyya ne wanda shekara ta kai shekara kusan 40 da wani abu zuwa 50 a arewacin Najeriya. Wannan jam'iyyar arewacin Najeriya ne SDP, tana da tarihi sosai wannan jam'iyyar. So za su dawo, in sun ga za su dawo, dukkansu za su dawo jam'iyyar SDP, za su dawo jam'iyyar SDP saboda su ga cewa sun ci nasarar zaɓe 2027 election. In kuma an samu ya samu tiketi, Atiku in ya samu tiketi a PDP, insha Allah za su yi backing ɗin shi, you understand. Daman shi siyasa interest ne, kamar yadda na gaya muku, dole sai an maka alƙawarin abu, kai ma na maka alƙawarin kaza, na maka alƙawarin kaza, sannan sai ka yi supporting ɗina, sannan a ci zaɓe. Haka ake cin zaɓe. Ba a cin zaɓe mutum ɗaya, sai an yi merger. Wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, aka yi merger, sannan a samu nasara. Amma in ka ce kai ɗaya za ka fito, a matsayinka kai ɗaya za ka fito, haka za ka ɓata vote ɗinka, mutane za su bi ka kuma ba za a samu nasara ba. Haka magoya bayanka za su ringa shan wahala, za su ringa shan wahala, don ba za ka ci zaɓe kai ɗaya ba, zai yiwu ba. Dole sai ka yi merger. Idan ka yi merger, na yi merger, idan na ci zaɓe, nan gaba kai ma zan yi supporting ɗinka, zan goyi bayanka. Kai ma nan gaba zan goyi bayanka. Kai ma nan gaba zan goyi bayanka. To haka ake yi. Amma in ka ce wai kai ba za ka bi ba, sai dai a bi ka, a'a, to sai dai ka karɓo kwangila, sai dai ka yi aiki wa wani, amma ba za ka ci zaɓe ba. Amma in ka bi wani, to kai ma za a bi ka. Idan ka yi supporting ɗin wani, kai ma za a yi supporting ɗinka. You understand? Atiku ya yi supporting ɗin Buhari, ya koma APC ya yi supporting ɗin Buhari, Buhari ya ci zaɓe. You understand? Shi ma Buhari zai yi supporting ɗin wani, haka shi ma ya ci zaɓe. Haka shi ma Bola Tinubu ya yi supporting ɗin Buhari, Buhari ya ci zaɓe. Shi ma haka, haka, to haka abun yake tafiya. Dole sai ka in ka ce za ka fito kai ɗaya, ba za ka ci zaɓe ba. Sai dai ka ɓata lokaci, ka kuma zalunci magoya bayanka, saboda ka zalunce su ne. In sun zo sun sha rana, ba zo sun ci, ba ka ci zaɓe ba, kuma wannan bayan shekara 4 an yi haka an maimaita, haka za ka ringa wahalar da su. To Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. Ƙarin bayani, duk mai neman ƙarin, akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotona. Insha Allah a je ya subscribe, zan saki more videos a gun insha Allah. Allah ya taimake mu.